Ku gaya mana wani aibi ne ke cikin littafan, gasu muna karantawa, gasu muna ɗauka a kaset. Ashe dan malami ya yi wata magana da ta ɓata maka rai, dan ya soki ƙungiyarka ko ɗariƙarka ko irin mazhabinka, dalili ne akan karka saurare shi. Yanzu ni Albani na sauraren duk malaman Najeriya, ina zuwa gidan duk malaman Najeriya, ina mu'amala da su, kuma in je zan gabatar da kaina, ba zan je in munafince ka wai in ɓoye maka ni ne wane ba. A'a. Ran da na fara zuwa gidan Sharif Saleh, abin da na ce mishi, suna na Albani, mu ne waɗanda muke sallar Juma'a ƙarfe 9. Amsa ce na bashi lokacin akan wani taro da suka yi. Sun yi taro, sun yi suka akan sallar Juma'a ƙarfe 9, cin doki da sauransu. Na ce to mu ne muke yi. Ya ce madalla. Da haka har yanzu in na je Abuja zan je ƙofar gidan shi in yi fakin mota, in yi sallama, ala gafarta malami ne na zo mu gaisa, mu tattauna. Wannan bai hana shi ya ci gaba da ɗariƙar shi ba, wannan bai hana shi in ci gaba da salafiyanci na ba. Kai wani lokaci da ya zama overwhelmed, carried away, da ya ji daɗin ziyara da na kawo mai, sai ce to shi tuntun yana da abokai salafiya a duniya, a ƙasar Suriya da Misra da Sudan, suna mu'amala, amma ya za a Najeriya a ce ga salafiya kuma suna gaba da shi? Ya ce to wallahi ya ji daɗi. Ya ce amma yana gaya min ranar farko da na zo gidan shi sai da ya gaya wa 'yan ɗariƙunsu kaf tun daga Maiduguri har Kano, suka ce mishi to ya a hankali. Ya ce wallahi ba abin da zai sa ya a hankali game da in je gidan shi. Sai da ya fito ya gaya mini ƙarara, har ya faɗa min sunayen waɗanda suka tsoratar da shi. Me yasa? Dan kana ɗariƙa ka ce ba za ka yi mu'amala da ɗan izala ba? Dan kana izala ka ce ba za ka yi mu'amala da ɗan ɗariƙa ba? Yo kenan abin da kake yin alheri ne, yaushe za a fahimce ka? Ka kudindine. Haka ne ko ba haka ba? Dan haka jama'a, mu da awarmu ga alƙiblanmu, amma wallahi kowane iri ne kai za mu yi mu'amala da kai. Ina da abokai kiristoci, za ga sun zo makarantar nan mun zauna. Duk inda ka ganni a motata, yadda nake da Ƙur'ani izu 60, haka da nake da Bible gaba ɗayan shi. To inda magana ta kama za a zauna a yi. Magana ce ta ilimi, ba magana ce ta faɗa ba. Saƙo muke isarwa, ba faɗa muke ba. 'Yan da'awa ne mu, ba 'yan ta'adda ba ne. Ashe idan kun fahimci wannan jama'a, dan me za a ce maka ka karanta waɗannan littafan? Waɗannan littafan treasure ne, ba trash ba ne, ba bola ba ce, albarka ce a ciki. To dan a wani wuri littafinsu sun rubuta cewa su ba sa ɗariƙa, su ba sa ƙungiya, su ba sa riko da mazhabar kowa, shikenan sai ka ce to daga haka ka a sake karanta littafansu? Abin da aka yi muku kenan a Najeriya. Yan ɗariƙa su ce kar ku saurari Albani, yan izala su ce ba ɗan ƙungiya ba ne, yan mazhaba su ce yana suka littafan fiƙihu. Shikenan da ka saurara mana da kunnanka ka ji me yake cewa, me manufar shi. Shin a cikin abin da yake faɗi akwai sense, akwai hankali, akwai ilimi, ko ku shirme yake yi? To an ce kaka saurara, an cutar da kai. Saboda haka mu da ke bin manhajin salafiya jama'a, zuciyarmu a buɗe take. Da kuka ga malamanmu ko tuntuni su ne suke da ilimi akan comparative studies, su suke da ilimi akan Bible. Ga littafi nan Ibnu Taimiyya ya rubuta yana raddi ga Kiristoci, Aljawabu Sahihu Liman Baddala Dinal Masih. Ibnu Taimiyya ya rubuta. Ku duba jama'a, wannan littafi jama'a, Kiristoci ne daga ƙasar Cyprus shekara 700 da ta gabata 'yan Shi'a suke kama Ahlus Sunna suna kai musu, suna siyar musu a matsayin bayi. Ibn Taymiyya ya rubuta littafi Ar-Risalatul Qubrusiyya, wato wasiƙa zuwa ga Qubrus, ƙasar Cyprus. Ya ce abin da kuke ba daidai ba ne, littafi mai tsarki ya hana. Sai ce ku duba Korintiyawa aya ta kaza, sura ta kaza, ku duba wasiƙan manzo Bulus, ku zo ku duba wuri kaza, ku duba wuri kaza, ku duba wuri kaza. Da ya ja hankalin sai suka yi girman kai. Da suka yi girman kai sai ya ce to wannan ya nuna ba addinin Almasihu kuke bi ba. Ya ce don haka Bari zan bi son zuciyar da kuka kawo cikin addinin Almasihu, zan tona asirinku. Shine rubuta wannan littafi, ka gan shi mujalladi 3, Aljawabu Sahih Liman Baddala Dinal Masih, gamsashiya amsa ga wanda ya sauya addinin Almasih. A ciki sai ka ji ya ce a duba Bible, sura ta kaza, aya ta kaza, a duba wuri kaza, sura ta kaza, aya ta kaza. Ibnu Taimiyya ya akai inda bai karanta Bible ba? Ya aka inda ya ce Kiristoci da suka ce Allah uku ne, eh, a'udhu billahi, a'udhu billahi, ka ku saurare su, a'udhu billahi, a'udhu. Me kuke tunani? Zai gane abin da ke ciki? To ka gani gashi. Jama'a mun gane? Bayan ya rasu sai Kiristoci suke tunanin ab ya mutu sun huta. Sai suka sake camɓalowa, sai wannan almajirin nashi Ibn al-Qayyim sai rubuta littafi ya sake ba su ansa, ya sa mishi Hidayatul Hayara fi Ajwibatil Yahudi wan Nasara. Kaji yadda ake karantawa ake. So mu 'yan salafiya tuntuni haka muke. Ahmad Deedat ɗaya daga cikinmu ne. A zamanin nan kaga yayi zakakuri, ya zama fitaccen malami. Akan me? Ya karanta Bible ya zo ya faɗa musu. Ba zagin su yake ba. Ka taɓa ganin Ahmad Deedat yayi zagi? A'a. Ahmad Deedat zai jawabi na ilimi, ya ce wuri kaza aya kaza sura kaza, wuri kaza aya kaza sura kaza. Sai wata yarinya mara kunya ba Amerika ta tashi ta zazzage shi, ta zazzage shi, ta zazzage shi, sai ya natsu ya shiru. Kama sai ya ce ta zauna a bata ruwan sanyi ta sha. Ta kai kabbara shi ke. Ba zagi, karatu ne, ilimi ne, in baka yi ba eh koma gefe guda. Saboda haka jama'ar musulmi, wallahi sharri ne a ce muku kar ku saurara. Wannan al'ada ce ta Ƙuraishawa kafirai. La tasma'u li hadha alquran. Haka Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, kafirai ne suke cewa la tasma'u li hadha alquran, kar ku saurari qur'anin nan, walghaw fihi la'allakum taglibun. Idan yana karantawa ku yi ta hayaniya, ku yi ta ihu, ku yi ta hayaniya da surutu dan murya ku ta rinjaye tashi. Wannan ya hana a ji alqur'ani? Mun gaya muku kissar dattijo Tufail da zai shigo garin Makka, suka ce mishi akwai wani yaro na ruɗa mutane, suka ba shi auduga ya toshe kunne. Daga ƙarshe ya ji ko bai ji ba? Ya ji. Kaga Ibnu Taymiyya ya zo ya sake rubuta As-Safadiyya. Wannan raddi ne ga Girka waɗanda suke cewa ba Allah, yan secularism da ke cewa ba addini. Kaga gashi mujalladi 2. Sannan waɗanda ke cewa annabta ƙarya ce, ƙarfin hali ne kawai da rintsa ido. Gashi ya sake yin littafi mujalladi 2, Kitabun Nubuwat. Duk waɗannan idan da bai shiga duniyar waɗannan 'yan bidi'a ba, da bai shiga duniyar waɗannan kafirai ba, da ya zama irinka a ce maka kar ka karanta kaza, kar ka saurari kaza. Saboda haka jama'a, kamar yadda muka gaya muku, mu a Darul Hadisi Salafiya zuciyarmu a buɗe take, ƙirjinmu yana da faɗi, muna iya marhabanta kowa kamar yadda mai gidanmu sallallahu alaihi wa alihi sallam, farin jakada ɗan Amina baban Zara, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya marhabanci Kiristoci, dangin su Tamimini Dari suka yo gayya kusan su 100 da wani abu, suka zo suka zauna a masallacin shi. Aka ware musu wuri, a dafa musu abinci su ci. Kiristoci ne a masallacin Annabi, su yi services ɗinsu, su yi duk abin da za su yi a gefe, su yi su kwana su tashi, Annabi ya zo ya gaisa da su, a tattauna a tattauna. Suka gama kaf suka tafi, babu ko ƙwaya ɗaya da ya musulunta. Sai daga baya bayan da suka je waɗannan ayoyi da tattaunawa suka dafa su, sai suka dawo gaba ɗaya sai suka musulunta. Haka ake. Su ne yau mutanen kudancin Saudi Arabia. Kudancin Saudi Arabia Kiristoci ne, su ne su Tamimin Dari. Amma kaga yanzu ba Kirista ko ƙwaya ɗaya Saudi Arabia. So da haka kun gan mu a Darul Hadith ɗin nan, wata ran za ku ji mun gayyato bishop na Wusasa, ba abin da ya shafe mu. Wata ran za ka ji mun gayyato shehin ɗariƙar Tijaniya, za ka ji wata ran mun gayyato shehin ɗariƙar Ƙadiriya, wata ran za ka ji mun gayyato shugaban Izala, wata ran za ka ji mun gayyato Jundullahi, wata ran za ka ji Ahbabullahi. Duka za mu gayyato su, ba abin da ya shafe mu. Baya nuna mun zama su, baya nuna su sun zama mu.
Amma abin da ake cewa shine kar kirjinka ya kunci, ka ce kawai sai ɗan ƙungiyarka kawai za ka saurara. Ka yi kuskure. Ka buɗe kirjinka ka saurari kowa. Amma fa in ruɗaɗɗe ne ka yi, to kuma wannan kam ka tsaya ga abin da ba zai ruɗa ka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka jama'ar musulmi, kun ji wannan da kyau ko? Don haka yana daga cikin abubuwan da waɗannan malamai ga su Ibnu Taimiyya, su Ibnu Qayyim suke ƙoƙarin tabbatarwa shine menene likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kun ga dai wannan ka'idar gata ita ce. Likitocin musulunci sun haɗu akan cewa duk cutar da ta zan za a iya maganinta ta hanyar abinci, to a ci abincin ko a sha abin sha, amma kar a sha magani. Duk cutar da ta zama za a iya maganinta ta hanyar magani guda ɗaya ba tare da an haɗa da wani ba, to a yi amfani da wannan magani guda ɗaya. Na'am malam, ka ce mi?
Malam, can baya da aka magana cewa galibi sahabbai da sallam suka yi magani da abu ɗaya, ba su cika haɗawa da wasu abubuwa ba.
Eh.
Malam, ko yanzu maganin bature galibi za ga abu ɗaya ne suke sawa. Za ga an ce active ingredient shine asalin maganin.
Eh.
Sai da aka wasu abubuwa za su taimaka mai kamar yadda aka bayani.
Haka eh.
Ko a rage miyar ɗaci ko makamantan haka.
To yanzu nan ma gashi magana zai yi. Bari ku ji abin da suka ce. Qalu, su malamai suka ce, wa kullu da'in, duk wata cuta, qudira ala daf'ihi bil aghdhiya, wadda za a iya ture ta ta hanyar cin abinci, wal himya, da kuma ɗaukar matakin kariya, shine rigakafi tun kan ta faru ma a kiyaye kar ta faru. Lam yuhawal daf'uhu bil adwiya, to kada a yi ƙoƙarin ture ta ta hanyar magani. Cikinka na ciwo, eh, sai ka duba ka ga tun da ka karya baka ci abinci ba, yanzu kuma ƙarfe nawa na dare? Ƙarfe 9 na dare. To kaga kafin ka fara tunanin bari ka je ka sha maganin ciwon ciki, eh, a dafa maka kunu mai zafi ka sha, hanji ya warware, haka ne, a kawo tuwo ka ɗora, to sannan sai ka ji shin akwai buƙatar magani? Sai ka ji babu. Ko kun fahimta jama'a? Wa qalu, su likitocin musulunci suka ce, wala yanbaghi lit-tabibi an yuli bi suqi adwiya, bai kamata likita ya jarabcu da shayar da mutane magani ba. Duk abin da aka zo kawai likita ya ce a sha magani, a sha magani, bai kamata likita ya jarabtu da haka ba. Fa inna dawa'a, domin shi magani, idza lam yajid fil badani da'an yuhalliluhu, idan ya shiga cikin jiki bai samu cutar da zai kashe ba, aw wajada da'an la yuwafiquhu, ko kuma magani ya samu cutar da bata dace da shi ba, aw wajada ma yuwafiquhu, ko kuma ya samu cutar da ta dace da shi, fazadat kamiyatuhu alaihi, amma shi maganin ya fi cutar yawa, aw kaifiyatuhu, ko kuma yadda aka sha maganin ba haka ne zai riski cutar ba, tashabbasa bisihha, sai maganin ya cutar da lafiya, wa abasa biha, kuma ya galabaitar da ita lafiyar jiki. Jama'a kun ji ka'idar. Duk lokacin da ya zama ka sha magani, sai ya zama wannan maganin da ka sha babu cuta a cikin, menene a cikin? Yunwa ce. To me zai faru? Sai maganin sai je haifar da illa. Ko kuma a'a, ga cutar amma shi maganin bai dace da ita ba, haka sai maganin ya sake zama wata illa. Ko kuma ya dace maganin da cutar, amma shi maganin an yi overdose, an sha shi fiye da yadda ya kamata, an fahimta, sai ya cutar. Ko kuma wajen amfani da shi an ce ka je ka sha da fura, kai kuma da kaje sai ka sha da ruwa, misali nake yi, ko kuma wani abu makamancin haka, ya ce to sai cutar da lafiya kuma ya galabaitar da lafiyar jiki din. Wa arbabu tajarub, ya ce su waɗanda suke gwaje-gwaje, min al-atibba, daga cikin likitoci, tibbuhum bil mufradat ghaliban, magungunan su suna yi ne da ɗaiɗaikun magunguna galibi. Shine magana da kake faɗi yanzu. Jama'a kun ga gashi shekara 700 da ta gabata yana cewa hatta su likitoci galibin maganin su ɗaiɗaiku ne suke amfani da shi. Wa huwa ahadu firaqi tibbi thalath, to wannan kuma na daga cikin ɗaya Cikin uku na hanyoyin magunguna. Hanyoyin magunguna guda uku, wannan yana daga ciki. Na ɗaya, mufrad. Na biyu, murakkab. Na uku, mufrad amma tare da amfani da abin da zai rage wa maganin wani abu da ke cikin shi. Hanyoyi guda uku. Hanyar farko ita ce a ce jiƙa darbejiya ka sha ita kaɗai. Hanya ta biyu ita ce a ce haɗa darbejiya da kaza, ko kuma a ce sa mata kaza don ya rage mata ɗaci. An fahimta? To wannan ɗaya daga cikin hanyoyin ce ya faɗi, ita ce amfani da magani shi kaɗai. Wata haƙiƙu fi zalika, yadda tantance magana yake dangane da haka, annal adwiyata, su magunguna, min jinsil aghziya, su ma magunguna fa jinsi ne na abinci. Fal umma wat ta'ifa allati ghalibu aghdhiyatiha al mufradat, dan haka al'umma da wani yanki na su al'umma waɗanda galibin abincinsu ɗaiɗaiku suke ci, fa amraduha qalilatun jiddan, cututtukansu kaɗan ne. Mutanen da za su dafa wake kawai su ci, ko su dafa shinkafa kawai su ci, ko su dafa gero kawai su ci, ko su yi masara kawai su ci, ko makamantan haka, to galibi za ga cututtukan su kaɗan ne. Wa tibbuhum bil mufradat, to in suka tashi magani ma ko abin da ya dace shine su magani da ɗaiɗaikun magunguna, kar su haɗa. Wa ahlul mudun, mutanen birni, 'yan birni, ka gane ko? Yawwa, a haɗa wake da shinkafa da kalas da salad da ai ta haɗa haɗan abubuwa. An fahimta? Allazina ghalabat alaihimul aghdhiya almurakkaba, waɗanda yake su kuma abinci wanda ake har haɗawa shine ainihin galibin abincinsu. Yahtajuna ila al'adwiya almurakkaba, to su kuma suna buƙata ne zuwa ga ainihin wato magunguna waɗanda.